Ki zauna mana. Zo ki zauna. Kin ja kin tsaya, me ya faru?
Malam Nura kenan. Wato da duk mazan duniya suna da irin halayenka, to da duk macen duniya ba za ta taɓa samun saɓani da mijinta, za su zauna zaman lafiya.
To amma me dalilin ki na faɗar haka?
Babban dalili na na faɗin haka kuma shine kana kulawa da ni, kana bani haƙƙina yadda ya kamata a matsayinka na mai gidana. Kuma daɗin daɗawa ma wasu abubuwan ni ya kamata in riƙa maka su a matsayina na mace. Amma kai kake min, ka ku dole in yabe ka domin ka cancanci yabo.
Haka ne. Na ji daɗi da wannan yabo da kika min, to amma kar ki manta in baki san wani abu ba. Kin san da cewar duk namijin da kika ga yana kulawa da matar shi, ita ma tana kulawa da shi. Idan ba kulawa, kin ga ba adalci kenan. Dan haka biyayyar da kike min ba wani abu da zan miki illa ke ma a kullum in ga na yi ƙoƙarin na faranta miki ko?
To shi kenan. Allah ya ƙara mana juriyan zama da juna kuma ya bar mu tare.
Amin. To kin ga ya kamata yanzu in fita ko?
Za ka tafi?
In dai ba za ki tafi ƙarasa.
Dama maganar da kace za ka gaya min shine na zo in ji.
Alheri ne yake tafe. Daga ni kuma hakki nisa.
Shi ko wannan wani irin alkhairi ne, ni har na ƙaguma da in ji.
Aure zan yi.
Aure? Aure? Aure fa ka ce? Yanzu abin da zaka saka min da shi kenan? Yanzu dan Allah dan Annabi Nura, wani irin haƙƙi ne bana biya maka? Wani irin abu ne bana maka a matsayinka, a matsayina na matar kai kuma mijina, wani irin abu ne bana maka gaya min shi? Ko gani kake nauyin ka ya min yawa, ko wasu abubuwa da ka san min yawa har da zaka zo ka ce wai zaka yi aure? Yanzu kai ka tare ni ka ce min wai aure zaka yi, ka shigo da mata cikin gidan nan? Idan ka haka ai baka yi min adalci ba.
Ba wai zan saka miki da komai ba sai da alheri, kuma ba zan yi aure ko na kuntata miki ba ko don ba ki kare haƙƙina. Sai dai zan yi aure domin na gujewa wasu abubuwa. Kuma ke ba za ki so a ce kin ga na fita na nemi mace a waje ba ko ki ji labari kuma in dawo gida wajen ki. Na ganin abin da ya kamata na ɗauko ta na aure ta na kawo ta yadda na rabo ta da gidan su. Kar ki manta haka ban san ki ba na haɗu da ke na rabo ki da gidan ku kika zo muka yi zaman aure da ke. To a ita ma haka zan auro ta. Kuma ba wai don ta zo ta cizguna miki ko nuna mata fifiko a kan ki ko wani abu ba. Tunda an ce idan dai za ka yi adalci ka ƙara, wanda da ƙarshe ma huɗu aka amince mu maza mu aura. Don haka abin da nake so da ke mu ringa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya zo idan na haƙuri ne mu yi haƙuri. Wannan abu ƙaddara ce kuma kin san aure yadda yake, idan da rabo ko kana so ko ba ka so sai an yi. Allah ya riga ya ƙulla. Don haka da ki ji a bakin wani hankali ya tashi, wanda ni in zo in faɗa miki ki san halin da ake ciki.
To shi kenan. Allah ya kawo ta lafiya.
Yawwa, kin ga wannan shi zai bani ƙarfin gwiwa kuma da kwanciyar hankali. Saboda na san yadda kuke ji a yayin da aka ce za a kawo muku wata abokiyar zama.
Ni ba zan yarda ba a gallaza wa yarinya. Rabi'a tun da ta taso a gidan nan da gani sai kai ta gani, ba taba gani na da kishiya ba. Kuma yanzu ya zo kafa da kafa ya nuna mata soyayya ya kai ta, kuma yanzu uwarsa ta sa zai yi aure? Eh? Ita ta yi masa, shi ya masa. Gaskiya ka ɗauki mataki a kai, in ba haka ba yanzu izini nake nema in je in same ta daga shi har uwarsa.
Dakata du Allah. Rabi'a daban, ni da ke daban. Dan Rabi'a ta taso ta ga daga ni sai ke a gidan nan, haka Allah ya kaddara mana shekara 30 muna tare da ke.
Ban taɓa tunanin na yiwo miki kishiya ba. Amma ke kin isa ki hana umarni da Ubangiji ya yi masa. Allah ne ya mai umarni da bayan ɗaya ya ƙara ya ƙara ya ƙara sai ya yi huɗu. Ke kawai yanzu zai bankin faka yau da ke ki buɗe baki ki ce kar ya ƙara aure saboda ana auren yanki. To ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron gamuwarki da Ubangiji, wallahi tallahi akan wannan al'amarin sai Allah ya fushi da ke a share ki kamar ba a taɓa yanki ba wallahi. Wallahi ki ji tsoron Ubangiji. Ki kiyaye kanki. Ubangiji ya ce ittaqillaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan wallahi tallahi idan kika kuskura akan maganar auren da zai kara, wallahi sai ki shiga wutar jahannama. Babu ruwana, amma ki sani laifinki zai iya shafa ta. Dan ta taso ta gani daga ni sai ke shikenan, kuma sai aka ce mijinta ba zai kara aure ba. Ke ki tashi ki koma ɗakin mijinki, idan uku zai kawo ki zama ta huɗu ki bi, idan baki bi ba, ba ni da wani abin da zan miki ranar gobe alkiyama, wallahi tallahi sai shi.
Haba Alhaji, ka dubi azabar da suke mata fa.
Ke kar ki ƙara zuwa gidana da wannan siga. Kin ji abin da na gaya miki?
Tashi mu tafi. Wani zance yake yi yanzu. Aikin gama ya gama.
Wai shin Nura, yaya maganar shirye-shiryen auren ka kuwa?
Ai alhamdulillah, komai yana tafiya daidai.
Gaskiya na ji daɗi, na yi murna. Alhamdulillah.
Sai dai tun lokacin da na shaida wa Rabi'atu cewar ga shi zan yi aure ba walwala a gidan.
To kar ta yi walwala mana. Sai me? Tana nufin kenan wannan katon gidan an gina shi ne domin ita kaɗai mata ɗaya ta zauna a cikin gidan nan? Ita ƴar wace ce ita? Ita ta san da ta waye za ta waye gari ta ganta a cikin gidan nan? Har kuma dan ba ta walwala ka nemi ka tada hankalinka, kar Allah ya sa ka yi aure yanzu ka fara. Kuma duk mutumin da ina nemi takura maka akan magana auren nan, ka turo min shi, ni zan ba shi amsa. Kai aure yanzu ma ka fara yin shi insha Allah. Ina jiran yarinyar nan ɗaya ba ta gama karatunta. Idan ta gama sai a ɗaura muku auren.
A yanzu magana ɗaya ba tana nan.
Me za a fasa? Mutuwa ko hisabi babu ɗaya. Aurenka da ɗaya ba insha Allah ina nan. Yarinya mai hankali, mai ladabi da biyayya. Kana so ka ga fushi na dai na fahimta. Saboda na dage kan magana ɗaya ba ko? Allah maka albarka.
Rabi'atu, idan kika yi min haka baki min adalci ba. Kuma ina ganin bai kamata ki ɗau gaba da ni ba. Saboda ke ma'abociyar adalci ce kuma kowane lokaci cikin wasa kike.
Kaga, ni ba fushi nake yi ba. Kawai yawan surutu ne bana so. Na ce maka ba ni da lafiya ne, ko dole ne in tsaya ina wani surutu ina magana?
Yau ni za ki faɗa wa baki son surutu. A ce nake a tunanina yawan walwalarki a cikin gidan nan shine farin ciki na. Don haka haƙuri da nuna goyon bayanki shi zai ƙara min ƙarfin gwiwa har na ga cewar na yi wannan abu na gama lafiya. Kar ki manta sunna Annabi zan raya.
Kin zo da hanyar da ke gurin nan ba za ki iya wucewa ba sai kin bige ni. Wai me na miki ne? Na ga tunda na zo gidan nan ba da zuciya ɗaya kike zama da ni ba. In na gaishe ki ba za ki ansa min ba. In na miki magana ba za ki kula ni ba. In na kusance ki kina kyamana. Wai me ke faruwa ne haka eh?
An bige ki ɗin ko an gaya miki ana ma ido gafara ne, wace ki ɗaura kafanki akan hanya.
Ai ba komai. Ba wani abu ne dan dare yayi gari ya waye.
An wulaƙanta ki kuma an ƙya ansa gaisuwan naki, banda wannan ko kina da abin da zaki ci ko kuma kina da abin yi.
Ba ni da shi.
Banza karamar mara kunya, ai na zaci kina da abin da zaki ci ne, wallahi da sai na faffasa miki baki in yi lugude da ke kuma in koya miki inda ake zama wallahi.
Sai ki ta kishi. Gaya min mijinki kai ya sake aure mana. Ke miji ɗaya muke aure, wallahi na daina jin tsoron ta. Haka ake yi. Matan nan ina da respecting ɗinta sosai. Tunda na zo gidan nan in gaishe ta ta ƙi an samu. Na zo ina zaune ta. Wai ƙwaƙwalwar ki ta dishashe ni? Ko ba ki da hankali ne? Ko kuma ba kya gani ne?
Au, yaushe bakin damo ya buɗe har da zai kai mu bushiya farmaki? To wallahi ina mai sanar miki da cewa gum ki tsaya daga nan, kada ki fara ki ci gaba, kuma kada ki ɗora daga inda kika tsaya.
To bara in sanar da ki. Yau shi na ya kuwa a gonan kirki ko? Ba wai rashin taki ba ne. A cike nake dam da na fara bi. Kurfa kurfa, sako sako. Dan ya galgala mutuncinki a filin Arfa. Dan ki sani. Kuma wai ba wai tsoron ki fa nake ji ba a gidan nan ba. Ba na shirka ki, ba na shayin ki wallahi tallahi. Kuma ba na shayin wai yau ina muke sake ni. Billahi azim zan ci mutuncin ki. Shiru shiru ba tsoro ba ne. Kan ki ga ina miki shiru ina miki biyayya, wallahi ƙaryan ki ne. Na miki biyayya iya biyayya. Na miki mutunci. Na gaishe ki ba ki hasa. Ayo ma kullum ina miki abu kina mun wulakanci. Ke wace ke? Kan ki ga ina miki shiru ina sauka da kaina kina mun rashin mutunci, wallahi zan ci mutuncin ki a gidan nan. Ba tsoron ki nake ji.
Bismillah, ina jiran ki.
Okay, bismillah. Bismillah, bismillah ke cewa? Eh? Bismillah ke cewa? Bismillah ke cewa? Ki shiga hankalinki da ni a gidan nan. Ba tsoron mare ni? Na mare ki. Ya ki cewa na mare ki. Ya sake ni in ya zo. Tsoron ki nake ji? Kullum ki in miki biya ki taka ni? Kin yi ƙarya wallahi. Fuck you.
Shi kenan ka fi son kullum in sa ka a gaba, in zaunar da kai, in dinga maka faɗa, ina nuna maka ga yadda ya kamata ga yadda bai kamata ba ko? Yaushe rabonka yanzu da a ce ka je wani bai ma zance?
Eh, na je, ina zuwa.
A'a, ga ɗan halal ta ki ambato. Yar halal kin ki ambato.
Ina wuni?
A lafiya lau, ba gajiya.
Ina wuni?
Kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau.
Sai ce sami kin zo ki gaishe mu ne?
Wallahi na zo in gaishe ku.
Ah, kin yi zumunci yarinya, Allah yi miki albarka. Yaya mutanen gidanku?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya makaranta, ya hutu?
Wallahi lafiya.
Yaya ɗan uwanki da jiki, ya kuma Muhammad?
Ya samu sauƙi.
An ce zawo ike da amai a kwance tsi.
Wallahi ya samu sauƙi.
Da sauwaƙe. Sannu. An ce tun kina kai shi ban ɗaki har kin gaji, wai yanzu kanwa ki ce ta karɓa ko?
Wallahi.
Allah ya ba ku ladan jinya.
Amin ya rabbi.
Da sauwaƙe, zan zo in duba shi. Yawwa, gara ku da kika so ba. Yaushe rabon da Nura zo zance wajen ki?
Umma, yau kwana 2 kenan, ranar Alhamis ɗin nan ya zo.
Me kike yin ina? Kar ki ƙarya, ƙarya kike yi.
Shekaran jiya. A'a.
Kai, yaushe ka je da gaske?
Na je shekaran jiya.
Kin Allah ya ce yanzu ke zan je ɗauko miki saƙon baiwa Allah, kin ji?
Ya Nura, ka ga na kare ka saboda ba na son in mata maka faɗa, saboda in tana maka faɗa sai in ji kamar a jikina. Saboda haka dan Allah yaushe za ka zo yanzu?
Wallahi ba wai ina ƙin zuwa gurin ki ba ne haka kawai, ya danganta da irin aiki. I'm always busy, aiki ya min yawa. Wani lokutan ina son in ɗan yi wasu abubuwan ba zan yi ba. Amma zan zo.
Haka ne, amma dan Allah ka gaya maka ce ga ranar da zan zo.
Bayan na faɗa miki na ce garan da zan zo na yi ƙarya. Kawai ki ɗauka ma na zo ko kuma ina zuwa. Tunda in na ce gobe ko jibi ko gata ban zo ba, kin ga na saɓa wa Allah, ke ma kuma zan ɓata miki rai. Kin gane? Saboda ki tausaya min da yanayin ayyukan. Ko? Zan zo nan. Amma in na ce gobe ko jibi kin ga in ban yi ba kin ga ban yi.
Ke Sumayya, wata rashin kunya naki ma da rashin mutuncin naki a cikin gidan nan har ya kai ma wata ma dai kin ma dai kai iyaka, wata har abin naki har da an fito sunan iyaye na kina zagi.
Da an zagi iyayenki, me da iyayenki, an zage su, waye su, na zagi iyayenki, uba ya ko uba ne, na zage shi, na zage shi, na zage shi. Me za ki
Ina ganin aka kira ni shine zaki riƙa zagin iyaye na. Ba ki bari ki isa ba.
To shi ke da ka rashin isa ka da zan na ki sama, ki ga shi ai ko ba ki ga ki sama, wallahi ba ki ba ta ka ba, ba ta ka ba, yi ma ka ba, ba ta ka ba, yi ma ka ba abu. Ha, ai sun ci ki a gidan.
Ok, na fita da gida abin da yake faruwa kenan yanzu kuma adalci kenan har waje ana jin mutanen waje suna jin abin da yake faruwa a cikin gidan. Me ya haddasa wannan rigima?
Eh, ai dama haka zaka ce. Tunda da ka shigo gidan nan kai da kanka baka gane mai laifi ba. Ai ya kamata daga shigo ka san waye mai laifi, amma ai ba ma sai ka zo ka tsaya kana an tambaya ba.
Ni tambaya nake, me ya haddasa rigima?
Ka yi haƙuri, mun yi laifi. Dama a rayuwa an sani duk mai haƙuri, duk wanda ya abu an san cewa ƙurewa ne da kuma ɓacin rai. Ni ba na yi haka ne don wulaƙanci ko ƙure ne.
To gaskiya ban ji daɗi ba, kuma ba kuma daidai ba.
Ka yi haƙuri.
Har mutanen da suke ƙofar gida suna jin abin da ke faruwa.
Yanzu dai a taƙaice dai tun da ka zo wannan abu kuma kana nuna mana ya ɓacin rai, ka nuna mana ɓacin ranka. Ni dai a guri na ne dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, haka kuma ba zai taɓa kasancewa. To shi ne fa bayanin da nake maka. Ni dama ni ba komai ba ne, ina mutunta matan nan fiye da yadda kake zato. Kai ka nuna min duk kuma abin da ka fito ka nuna min ka ce gashi nan kana son wannan abu kuma yana gaba da ni, dole in mutunta ta. Amma kullum ta riƙa hantara ta, kullum ta riƙa hantara ta, haka zan saukar da kaina in mata wanke wanke in mata share share, duk ganin gidan tana gaba da ni ka nuna min in mata biyayya, amma duk da haka ba ta gani.
To amma me yasa idan ta takale ki din ba za ki haƙuri ba?
Ai akwai inda haƙuri yake da amfani. In haƙuri ya yawa kuma aka ka ture ka bango sai ta dawo.
Dan Allah dan Annabi ku ɗan sarara min mana ɗan ji sanyi a raina. Ibada da ta kawo ku gidan nan fa idan kuka ku tsaya kun yi ta ba abin da za ku je ku tadda fa a can fa kenan. Auren ki nake, auren ta nake yi, ko daga kaina aka fara auren mace sama da ɗaya. Can nake huɗu ma ana yi a zauna lafiya, amma ni ba ni da kwanciyar hankali kenan. Da Allah dan Annabi ku ringa yin haƙuri. Tunda kin ce ke ce ƙarama kina mata biyayya, to ki ci gaba da yi mata biyayya kamar yadda bana nan abin da yake faruwa ai Allah yana gani. Idan ta kuntata miki Allah yana gani ai. Da Allah dan Annabi ayi haƙuri.
Ka kawo maka abinci.
Amare na kira ku daure, ni zaman lafiya da ni da ku a tare amare.
Ba sallama ba ba. Ani ba da sallama na zo ba, saboda abin da kuke yi ni gaba ɗaya ya ishe ni da ke da ɗanki. Ya kasance rimi-rimi, ku auri ƴata, kuma sannan ta kasance cikin bala'i cikin masifa. Ke ki mata, ɗanki ya mata, kishiya ta mata, haka ake uwar miji saboda Allah a riƙa gallaza ma yarinya. An ɗauka ba ta da kowa ko? To da gatanta saboda zaman aure ne muka saurara. Amma Rabi'a zan bi kayata in ɗauke.
To ni dai yanzu dai nan dai ba cikin gidanki ba ne. Babu sallama, babu kwaskwas, ba gyaran murya. Kika faɗo min cikin ɗaki. Kin san shari'a tana kan ki na ga dama. Ina so in sanar to wani tsaya. Shi ke nan kin zo ki da ke ni ne ko me akan wannan magana?
Eh, gidanki na zo, amma idan dukan nema in haɗuwa muka yi sai mu da ku. Ai ba wani abu ba ne. Domin ɗanki ya auri 'yata sai a dakon. Ɗaurowa ta yi. To amma ina gaya miki zan je in ɗauke ni 'yata daga cikin wannan akuba. Ya isa haka.
Wannan bambami da kike yi. Ke maimakon ki gyaran aure, eh? Maimakon ki ce za ki gyara aure sai ki dinga ƙoƙarin ki raba aure? Eh? Ke ba ki da tunani ne eh? Abun farin ciki ne ka dinga cutar za ka je ka ɗauke ɗanka daga gidan mijinsa.
Ke abun farin ciki na kina uwar miji ki rinka musgunawa yarinya karama? Har ta gane tun tana haɗewa ya sai sillewa take tana ramewa.
Yanzu dai yaro albishirinki.
Kwanan nan zan sake aure masa wata dalleliyar sabuwar yarinya, kuma zan aura masa idan tana son zama ta zauna, idan ba ta so waje road ba a dole.
Kuma ya zama na mamajo.
Kwarai da gaske, ai halal ne.
Ya zama maluko gindin ka na ruwa.
Ai aure ne. Ai ba bari wallahi ba ki ga Wallahi zan ba ki labari idan ba ki san tarihi na ba ki je ki tambaya.
Wallahi ya zama maluko. Wallahi.
Yawo nake da gajeren wando, in kuma buɗa miki yanzu buɗa.
A ba ina son gani. Gajeren wando.
Eh.
Ba na gani ba.
Matsoraciya. Kaka ji mata. Ƴar taki take auruwa. Kiri-kiri mun rufa mata asiri kuma ɗan na ya aure ta, amma gidan ga kai mutane ba dai. Kai musu rana su maka dare. Ba zai kinki ba ne.
Ta'ala tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau rana ce ta farin ciki ga mu gaba ɗaya, ba wai gani ba. Abin da yasa na ce ga mu gaba ɗaya, don na auri mata ba zan ce ni kaɗai ba ne. Saboda ina ganin cewar tare da ni da ku muka samu ƙaruwa gaba ɗaya. Don haka alhamdulillah. Ke Sumayya, Rabi'atu ke ce gaba da ita. Ke Sumayya dole ki wa Rabi'atu biyayya. Ke ma kuma abin da nake so da ke, ki ɗauke su tamkar yayyanki ne, ba wai kishiya ba. Dole ke musu biyayya saboda gaba suke da ke, sai da suka shigo gidana sannan kika shigo. Don haka abin da nake so da ku, da Allah da Annabi ku haɗa kanku, banda fitina, banda tashin hankali, saboda kar ku manta duk matar da take ɗakin mijinta tana kan siraɗi ne. Idan kuka kiyaye ba a nan ba har ga lahira za ku ci amfanin abu. Da Allah da Annabi ba ni son tashin hankali. Ku haɗa kanku, ku kama kanku. Saboda ita rayuwa in mutum ya ja girman shi dole na ƙasa da shi ya ba shi girma. To da Allah mu kiyaye. Rabi'atu, na naɗa ki akan duk abin da suka yi wanda ba daidai ba, ki tsawatar musu saboda ke ce gaba da su. Sumayya, a yi haƙuri, a ci gaba da zaman lafiya da biyayya ga juna.
To shi kenan. Mun gode.
Ke ma kuma dole ki yi haƙuri da duk abin da za ki zo ki tara a cikin wannan gida. Amma ban ce a musguna miki ba, kuma ba ni fata a musguna kowa, ina son ku zaman lafiya. Allah ya ba mu juriya. In dai muna neman albarka a nan duniya har ga lahira ma dole ne sai mun yi biyayya ga aure ga na gaba da mu. Zaman aure kuke ba zaman gaba ko zaman tashin hankali ba. In dai aka kiyaye za ku ga cewar kwanciyar hankalinku shine nawa. Kuma kowace santa nake na auro ta.
Mun gode.
Kuma kowace sona take ta biyo ni daga gidansu. To a yi wannan soyayya da Allah, kar wata ta sa wani abu a ranta na cewar wai tana tare da wata har ta ɗau wani abu ta sa a zuciyarta. Mu ɗauki kanmu 'yan uwa gaba ɗaya.
Mun gode.
Yawwa.
Mun gode.
Yawwa, ni zan fita ko?
To shi kenan.
Na ba da izini ko kuma dole ku yi biyayya.
Za ka fita ne?
Eh, sai na dawo.
Sai ka lafiya.
Yawwa.
To yanzu anti, tun da ya tafi yanzu namu ne mu yamu yamu ko? Sai a raba ranar girki ko? Na girki.
Haka ɗin za a.
Ranar girki ina gabar mun kwanaki 7 na tukunna ko?
A to ai shi kenan. Sai abu miki.
To shi kenan, abin mata kwana 7 ɗin. In ya so daga baya sai a zauna a tsarance abu.
Ni zan shiga daga ciki.
To shi kenan. Sannu. Yar uwata. Ko direwa fa ban ba. Ko direwa ban ba. Wai abu maka ni a wannan kwana 7 ɗin.
Ke kin ganta wani fiki-fiki da gashin doki.
Gidan Brown. Ni ban san me ki gani ba. Da me kike wai? Kin kura volume ɗin TV
Kin bi kin hana mu ma mu ji ma meye duniya ke ciki. Dan Allah dan Annabi, ba a haka a rayuwa, ake shiga haƙƙin mu ko? Kuma ga wanke wanke kin tara, ya kamata ki tashi ki je ki yi.
Wanke wanken ki konawa.
Eh?
In dai ba a kanki na ɗora miki ba wanke wanke na. Malama, wannan wani irin abu ne? Dan me ina kallo zaki zo ki kashe mu?
An kashe miki TV. An kashe miki TV. An kashe miki TV aka ce. Ashe ba ki da hankali? Ashe ke da kike ce? Ashe ke jahila ce? In ban da jahilci zaki shiga haƙƙin mutane? Ki ƙure mana volume TV? Haka ake yi?
Ke bara in gaya miki, ke baki isa ba. Ina ga kila baki saba da ganin irin waɗannan abubuwan ba. Tun da na tashi ina karama ta nake ganin irin waɗannan abubuwa a ko bara in gaya miki, ko ban aure mijinki ba, ina da ikon da zan mallaki waɗannan daga wurin saboda yayana ne. Ke kuma ki gaya min me tsakaninki da shi bayan aure.
To bara in sanar da ke kuma in nusar da ke daga cikin jahilci da kuma rashin ilimi. Ai rashin ilimi shine haka. Duk wanda ya san matsayin wannan ya kuma san matsayin duk abin da ya mallaka a gidan nan, ba zai behaving yadda kike behaving ba. Ba ki kina behaving as if ba ki je primary school ba ma bare secondary school. Kuma kina tunanin wai ke kin san me TV. You don't know what TV ma TV, only TV a ce miki faɗa me dalilin yin shi a ajiye a gida ba sani ba. To kin ga ni ko iyayena sun kai na makaranta, na kuma yi wannan karatun, na kuma san me muhimmancin komai a gidan, ko tsintsiya na ga na san muhimmancin shi. Ke ba ki sani ba.
To bara in gaya miki, wallahi ke baki isa ba. Kuma yanzu na fara sa iko a cikin gidan nan saboda yayana ne, mijina ne.
Dan Allah abu zan ba haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri, wannan abin da kuke ai ba dacewa. Ke da ki haƙuri, ta shiga haƙƙin ki domin kina waya ta zo ta ƙura bolin baki ji abin da ake cewa ba. Ki haƙuri dan Allah ki yi haƙuri ki je ki dan Allah.
Ke kika sai ki kuma ilimi.
Kin ga dan Allah ke kuma. In ba za ki wanke wanken nan ba, ki je ki samu wanda zai dan Allah ya zo ya yi.
Ba zan yi ba sai na ga dama, sai lokacin da na ga dama zan yi.
To wannan kuma ruwanki.
Haji dai na gaya maka. Zama suke maka nake. Wallahi na fi su rashin kunya, na fi su tsiwa. Amma saboda me za su riƙa takura mun? Gaskiya ga gaya in rashin kunya ne da rashin mutunci da tsiwa na fi su, saboda me za su riƙa takura mun? Wallahi tallahi kai musu wannan, in ba haka ba zan cire fatalar mutunci in ɗaura ta rashin mutunci a cikin gidan nan.
Wai ke ba za a faɗa miki magana ki ji wani kullum sai an maimaita magana. Sha nake kowace daga cikin ku aurenta ne, zaman aure nake yi da ku. Amma shi kenan ban da kwanciyar hankali, kullum cikin yaƙi a gida, ba fa yaƙi muka zo yana gidan ba.
Na ji ni ba gardama ne maka ba, amma gaskiya ni ka tsawata mu saboda me? Tun ina karama ta sani iyayena ba sa takura mu, kuma na zo ka aure ni kai ba ka takura mu, saboda me wasu katti za su zo suna takura mu, saboda me?
To amma ca nake a zo gobe ki ce min an yi kaza, yau a ce min an yi kaza, jiya a ce min an yi kaza. Kullum haƙuri nake baki, ba za ki haƙura ba yake sannan.
Ka sake su.
Hamburan barna. Ku saurare ni tsaf ku ji abin da zan gaya muku. Me dalilin da zai sa ku zo kuna shewa? Inda gaske ne ku kira ni ma a hirar da ni saboda me? Ku kullum ba ku da sana'a sai munafici, haka ake rayuwa ka gaya muku, haka ake rayuwa zaman gidan miji. Ke kuma bara in gaya miki, saboda babanki tana juya babanki shine ke ma kika zo zaki juya mijin mu ko? To wallahi baki isa ba in gaya miki. Baki isa ba.
To bari ki ji in gaya miki. Rashin kunyan bai sirin kyalla ai gadon na hamburan ne. Da ba a san asalin tubali ba da sai ce kwaɓin su ɗaya da na dogari. Ai ba da ji idan a ke baki san darajar iyayenki ba kika zo kina zagin wannan wasu, to ni yau zan nuna miki cewa ni na san darajar iyaye.
Rabi'atu, na ji duk abubuwan da kika faɗa. Yana dukanki, yana cin zarafinki, yana zagin iyayenki, na yadda. Akan samu mazaje waɗanda suke auren waɗansu 'ya'yan amma ba za su iya jure irin wannan wahalhalu na yara ba, sai sun haɗa da zagi da cin mutuncin iyayensu. Zuwa da kike gaya min yanzu, ni ba zan goyi baya da ki zauna a gidan nan ba. Yanda kika zo haka za ki tashi ki koma. Abin da nake so da ke, ki yi amfani da la'akari da irin tarbiyyar da na miki, ki ci gaba da haƙuri. Zan yi masa nasiha, in Allah ya sa ya ɗauka ya daina abubuwan da yake yi, Walillahi alhamdu. Idan bai ɗauka ba kuma sai mu nemi magabatansa mu sanar da su. Amma ki zo nan Rabi'a, ki zauna a nan gidan. Na aurar da ke farin cikin ɗa ya zauna a ɗakin mijinsa. Farin cikin uba kuma ya aurar da ƴar shi ta je ta zauna ba tare da tashin hankali. To ni kwanciyar hankali na ke nema. Allah ya miki albarka. Ki tashi ki koma, zan zo in same shi da kai.
Alhaji, wallahi tallahi wannan abin da kake faɗa ban san shi ba tsakaninta da Hajiya.
To, shi mahalli na mahaifiya daban, mahalli kuma na matar da ka auro ‘yar wani ya baka ita da sunan aure, shi ma babin mahallinta daban. Babu yadda za a yi ka haɗa matar da kake aure da kuma mahaifiyarka, sannan ka ce ba za ka yi adalci a tsakaninsu ba, ka samu zaman lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Maganganun da ta zo ta gaya mana, da a ce na yi duba zuwa maganganun da ta faɗa, ni ba zan yadda ‘yata ta dawo ta ci gaba da zama da kai ba.
Wani lokutan Alhaji akwai son rai da kuma ƙin gaskiya al'amarin.
Maganar baka san haka na faruwa tsakanin Rabi'atu da mahaifiyarka ba, duk wannan bai taso ba. Kuma ni ba wannan na zo nema ba. Abin da nake so ka sani shine ta zo ta same ni, na ce ta dawo gida, kuma ta bi umarni na ta dawo. Amma ka sani, idan za ka zauna lafiya da iyalinka to ka zauna lafiya da su. Idan kuma ba za ka zauna lafiya da iyalinka ba, to duk hanyar da na san zan bi in ɗora ka akan sahu in daidaita ma zama, wallahi sai na bi. Da kana zaune da matarka ƙwaya ɗaya, ba ta taɓa zuwa gida ta gaya min wata magana tsakaninta da kai ba ko tsakaninta da wani naka. Don menene yanzu kullum za ta dinga ɗauko mayafi tana zuwa tana gaya min ga tsakaninta da kai, ga tsakaninta da mai abokiyar zamanta, ga tsakaninta da uwan mijinta? Saboda menene? To ɗayan biyu, ko dai ka daidaita wa matanka zama, ko kuma mu mu zo mu samu magabatanka mu gaya musu. Idan ka ƙi kuma, wallahi azum sai na ɗora ka akan sahun da ba za ka karkace ba. In ba haka ba, ni da kai mun ɗaura ɗamara yake har duniya ta tashi.
Wallahi ba zai ku maida min da gidana gidan ɗan ba. Shikenan ni na fara auren mace sama da ɗaya a duniya. Ba da kwanciyar hankali kun maida min gidana gidan ƴan dambe. To inda Sumayya ta tafi ta ɗau takalmin ta ce ta tafi gidan sai dai ki bi ta. Ni ba zan iya jurewa ba. Ha! Da ƙuruciyata da komai tsufa ya zo.
Me yake faruwa?
A daman sto na shiga haka nake ɗan yin aiki sai na duba akwai spare tire da na ajiye ban gani ba nake tambaya ta. Ina kika samu spare?
Kai, ko kuma dai su baya masifa ba.
Allah.
Kunne na ko ya ji abin da dabba ce ni? Ina nan fa a fa ina ta jin hayaniya daga fa. Ina jin muryarka a sama fa. Duk na ji abin da kake faɗa. Ke me yake faruwa? Ba komai. Kai, ka gaya me yake faruwa?
Wallahi ba ni da kwanciyar hankali a gidan. Yanzu haka Sumayya ma ta sa takalminta ta tafi. Kullum sai na raba faɗa a gidan nan. Kullum.
Lalle kun isa marasa mutunci. Da kake har ita. Shikenan. An sami yaro mai haƙuri. Mara magana, kamili, kuna ci mishi kashi a kako? To ƙarya kuke wallahi. Kun yi kaɗan, bari in gaya miki. Wannan azancen banza ne. An auro ku zo ku yi damba a gidan nan ne? Ko ku an auro ku zo ku yi ladabi da biyayya da mijinku? Wannan ai hauka ne. Lokacin da aka je neman auren ku ce ba za ku yi auren ba mana. Ku damba kuke so. Ba ga filin damba can ku je ku yi mana. Nan gidan ba gidan damba ba ne. Ina gaya miki ki kiyaye. Kin ji ko? Idan kuma kuka sake na sake jin labarin cewa kuna damba a cikin gidan nan, idan kai ba za ka ɗau mataki ba, ni zan ɗau ƙwaƙwaran mataki a kanku. Auren zamani da ake lallaba shi. Ku ba ƴan kowa amma kuma kun samu gurin hutu kuma ku dinga wasa da damar ku? Banza ya shace sai marasa tunani. Ko kun fi so ku dinga yawo a titi ko? To bari in gaya muku, maza tsada suke yanzu. Duk inda kika kai da kyau, wannan ya fi ki kyau. Idan yana son mata 100 zai je 100. Ke ku kan ki samu wani sakin wahala.
Daga yau in na sake jin an yi faɗa a gidan nan, dukkanin ku sai na tarwatsa su. In kai ba za ka yi tarwatsa su ba, ni da kaina zan tarwatsa su ba gidan nan. In kai ba ka kishin kanka, ni ina kishin ka. Shi kenan da na zo gidan.
Salamu alaikum. Na ce salamu alaikum. A nan take ko a nan? Salamu alaikum. Ina 'yan gidan suke? Tsigaggiya 'yar wulaƙanci. Oh, Allah sarki kin fito? Ta shaƙiya. Ba shakka. To wannan zuwa naki ne. Da kika dami 'yata idan ki bai ga kowa a gidan nan ba sai 'yata. Wannan zuwa kyanewa. In gaya miki ki ji.
To sai Allah. To, wace ce kuma bala'iyya masifaffiya?
Umma shaƙa ta yi har cikin gidan mijina, Umma ta shaƙe ni.
Lallai. Ƙarfin hali.
Kin ji sharri?
Sharri a ina? Wannan ta fi ƙarfin taimaki sharri. Ki shigo har cikin gidan nata?
Tan.
To da kike ce mata wawiya, akwai wawiya da ta wuce ki? Wacce kika kasa zama inda kike, kika sako ƴa a gaba, kuka taho za ki taya ƴarki kishi saboda ke ba ke tunani?
Ke ba gargaɗin ba ne kaki?
Ni ne gidan ɗana?
Eh, ni da gidan 'yata?
Kin sako ta gaba kun taho ai.
Na ga ko ta gaba.
Ki bari ya je a ɗaura ita mana.
Na kin bari a ɗaura ita.
Ya ga wahalar da kai da cutar da kai.
Eh, wahalar da kan ne ke tsaya ki ji. Dan kin zo gidan ɗanki ne ma gidan ƴata na zo. In gaya miki, da kuka labe su, ke ki mata, kishiya ta mata sai a hana ni in zo gidan?
To, eh,
Ko ko sai an kashe kan ɗaugawa?
Zulai kenan, bari in gaya miki, alwashin bara ya riga ya wuce, sai dai a maganan bara. Maganin kada a yi, to kada a fara. Ina son in ja miki kunne da kakkausan murya. Ki shiga taitayinki.
Sai dai ki shiga taitayinki.
Wannan kuma ba zai sa in hana yarinyar nan ta saki a cikin gidan nan ba. Daga yau duk wacce ta yi miki cikin kishiyoyinki, kira ma.
Wannan duk wani gargari kike yi saboda kin ɗauko da tsiga tsiyau kin kawo cikin gida.
Irinsu ake yayi.
A haka?
Su ne fashion.
Abokaɗan?
Kwarai.
A haka? Ki duba ki gani, ki duba ki ga zubi yadda aka yi shi nan daga Allah, dubi zubi.
Wannan kamar faranti. Ina. To, haka zalika nan.
An gaya miki ki ji wannan yarinya da kansa ya yi tattaki ya je ce yana son wannan yarinya. Wannan guda aka rinka mata ke kashe tura min ya kashe tura min yarinya aka lillika ki aka mammanna ki aka aure ki.
Ya gafara can, ya ta a tura ta. Ƙarya ne wallahi. A ina?
In gaya miki ji soyayya sai da tawa yake soyayya. Wannan ko da kika liƙa masa ke ki daina matsowa kamar ta babe.
Kai, kai, ƙarya ne wallahi sai dai in tattaka ku.
Tattaka To bismillah.
Daga ke har ƴar taki. Idan masifa kuke ji ni sai da ita nake gaya miki.
Yo ni tsoron nake ji?
To shi kenan.
Ai ni tsoro ya kau.
Musamman da.
Wallahi daga ke har waɗanda kike so a gidan na ishe na ishe ku riga na ba ku wando.
To shi kenan. Haka ake yi.
Wallahi tallahi.
Yaro ya je aure wanda ya tsara mata hankali a cikin gida.
To ina ke da kika je kika kawo kallaka kika zuba.
Ko?
Allah sarki ya riƙe jaka.
To, yi ƙwarai.
Kin sha wuya.
Ai girmamawa ce.
A hakan nan?
Ai wata nake matsayin uwa nake gunta.
A hakan nan a zilla? Ai ni ba uwar ba.
Matsayin uwa nake gunta.
A ina uwar take?
Wallahi tallahi.
Wallahi ba ki uwar ba. Yo ba ba ai ya fita ba ki guri.
Ina da riƙe ni.
Idan an yi ai ya fita ba ki guri.
Wallahi.
Wallahi
Gaba.
Amare na kira ku daure, mi zaman.
Nura, kana ku da kai kana da ƙwaƙwalwa kana ku da tunani kana da lissafi? Ka dinga abu kamar dabba? Ina kai kamar ka, ina auren yar gurgu.
Wallahi Umma, ni dai a nawa tunanin da kuma abin da na gani a duk area nan babu yarinya mai hankali irin ta.
To hankali ake duba yanzu a aure? Magana ce ta asali. Zuri'a guragu za ka auro min? Da kafafun ka ras guda biyu Allah bar maka? Ka auro min yar gidan mai shage da kafa? Ai aure a jini ike. Sanadin ku je ku yi auren A zo a haifa min ƴaƴaye in sami jikoki guragu? Tunda abin a jini yake.
Allah ne ya san haka.
Ina alfanu ga auren ɗan ƴar gurgu?
Allah ne ya san haka.
Oh, wa'azi za ka yi mu? Ko? To ina jin yanzu kai ma zan karya kafar taka sai ku zama guragun ku biyu. Tashi ka fita.
Ni dai dan Allah ki taimaka min ki bari in aure.
Ban amince ba, ban yadda ba. Da za ka auri ƴar gurgu a zo a haifi guragu a cikin gidan nan, ka raba kai auren nan ba. Haka ake yi? Get out! Ka ce za ka auri ƴar gurgu mai shagi da gaba? Tsakaninka da gurgu ai sai dai idan ka gan shi a hanya. Ka ce za ka ɗauki sadaka ka miƙa mishi saboda Allah da Annabi. Gaba ɗaya ka ɗebe ni ka ajiye ni gefe, ba ka zuwa inda nake, ba na sa ka a idona. Gaba ɗaya yau kwanan ka kwanan ka nawa rabon ka da ni?
Umma ba haka ba.
To,
Aikin nan na kwangila da muka samu, wallahi shi yana ni sakat. Kullum cikin sama da ƙasa nake akan al'amuran.
wai ɗan cikin ka shi zai maka dabara. Haba Nura, har nawa kake da za ka yi min wayo? Ƙarya kake yi.
Ki haƙuri.
Yanzu in tambaye ka, har yanzu kana nan kan bakanka na sai ka auri 'yar gurgun nan dai ko kuwa ya?
Umma ina ji. Wato rashin baki fuskance ni ba ko kuma baki saurare ni na fahimtar da ke ba. Duk abin da aka sa Allah a cikin shi an gama. Wannan al'amari sai na sa aka min istihara a kansa. Aka tabbatar min da cewar aure na da yarinyar nan akwai alheri. Wanda kuma abu na biyu, ke kika haɗa ni da mutumin nan har na ɗauke shi da muhimmanci. Ta dalilin ki na san shi. Kuma ina ganin dan shi gurgu ne ai ƴar tashi za ba gurguwa ba ce.
To, shi kenan. Tun da ka dage na amince. Farin cikin ka ai shine farin ciki. Allah Ubangiji ya sa haka shi ya fi alheri. Na gode.
Amare na kira ku daure, ni zaman lafiya da ni da ku a tare amare.
Aka
Amare na kira ku daure,
Ka ji na sako wallahi.
Ai ta fi miki kyau dai.
ni zaman lafiya da ni da ku
To ki bata mana kai.
A wanda kai
a tare amare.
Allah.
ya na
Ai kin san yanayin mutanen ɓangaren naku da ba saba sa hula suka yi ba. Ba za su iya ba.
Wallahi yau kai min kyau da kai helwa da kai Allah.
Allah. Har na kai ki.
A wallahi ka fi.
To ai kuna bani kunya.
Hula ya jike ka manta.
Ya na ji hula a jikin?
Wallahi turare na fesa ma.
A ciki? To in furfura ta zo kuma ai sai in tsufa.
To ai ni ko ka so ko ina son ka ai.
Allah.
Allah.
Kulawa da nake yawa ne.
Zaka wuce.
Eh, mu je. Sai na dawo ko?
Bara in gaya miki. Wallahi tallahi ke ba ki isa ba wallahi. Sai kika za ki juya ni sai in juya
Fili na nuna na bayyana maka abin da yake cikin zuciyata ba. Wato Nura, tun da ka zo garin nan ka sauka, na ji ina bala'in son ka. Na rasa ya za a yi in gaya maka. Ba ni da wata sana'a. Idan za ka kula, tun da na san inda ka sauka, na san masaukinka, ba ka da wani hutu, kullum ina tare da kai. Za ka kula duk irin hidimomin da nake maka tun da ka zo, za ka tuna ni, za ka bani aure.
To ai kin san dai kamar yadda na gaya miki aiki ya kawo ni garin. Kuma ina da mata wadda yanzu aurena da ita bai wuce wata 2. No, ba abin ɓata rai ba ne. Gaskiya nake faɗa miki. Kuma kin san komai na buƙatar shawara ko tunani. Kuma ina da magabata. Dole sai na je na sanar da su ga halin da nake ciki, zan yi aure ko maka.
Haba Nura. Yanzu dan kana da mata, kuma nuna ina son ka har wani gari.
Bari.
Namiji fa mijin mace huɗu.
Eh, ba na ce wai ba zan aure ki ba ko kuma ba ni son ki. Na ce ki bani lokaci na yi shawara. Kar ki wani ɗaga hankali, wannan abu ne mai sauƙi.
Amma ina dawowa ta kan kiran.
Na ga kayi shiru, kayi mamakin zuwa na ko?
Yaushe kika zo garin nan?
Daga gida na zo Nura, na ga shiru, ko ka fasa ne?
Ba wai zancen na fasa ba ne, ca nake magana aure muka yi da ke.
Mm.
Dole sai na zo gida na yi shirye-shirye sannan kuma mu je can a gyaro tebur, kin sani.
A'a, to ai ni na ga shiru ko ƴan waya ba ka yi.
Yanzu dai ina fata kina da masauki.
Eh, ina da masauki amma Nura ba zan zo.
Ina a wara ko kuma mu je in kai ki sai
Amma alaikum salam.
Wa ke magana?
Marakisiya ce.
Ban gane wace marakisiya ba.
Ka gane ni ba? To ƙanwar Bashir. Salamu alaikum.
Marakisiya 'yan mata.
Ina
Lafiya ya karatu. Ina za ki haka kika fito?
wallahi ji na yi wai ana sallama da yayan Bashir sai na ce bari in ga kowa ya.
Kuma har kika san ni nake sallama da yawa shi?
Ya ba zan sani ba, ina ji kuna magana.
Nura.
Ya matarka?
Marakisiya wallahi she's fine, lafiya lau.
Nura kenan. Yau wajen satin ka kwana 20 kenan kai da matarka kuna tare.
Wato har lissafi ma ke na kwanakin da ni da amarya.
Ai to in na san ce da ba don makarantar da nake ba da ni za a yi wannan abu. Ko ba haka ba?
Ba komai. Shiga gidana abu ne mai sauƙi. Ni dai abin da nake so ki concentrating akan karatunki ki gama sai a fara shirye-shirye ke ma ki samu ɗaki a gida.
To shi kenan, amma gani kamar ka canza wallahi.
Na yi kulkul ko?
Ba wani ko kyau.
Aure ke.
Ko kyau wallahi. Da zafin ka ko sanyi ba.
Kishi dan ta gyara ni.
Hello? Hello?
Ok, marakisiya dai?
Dama na dawo daga school ne, shine ce bari in kira ka. Na gama exam, na kammala karatu na, yanzu na dawo gida. Kuma Sajiya na ji suna min magana aure za su haɗa ni da wani, nace gaskiya ni ba na son sani, kai nake so, amma za mu zo mu yi magana da kai.
To ki haƙuri, ki saurare ni wannan satin Allah da zan zo. Kin san na gaya miki aiki ya kani.
To shi kenan, zan jira ka, amma dan Allah Nura ka zo, dan Allah. It's very important ka zo, akwai maganar da za mu yi da kai ne.
To sai na zo ɗin.
Yallaɓai, a game da wannan takardun. Eh, ai na bar su suna cikin durowa.
A ofis ɗina? Kun ga rashin sani ko kuma ana ta nema, ya kamata ma ne submitting ko ɗaki.
Eh wallahi matsala aka samu.
Kin ga da na ɗauka na baki an ajiye musu ko?
Gaskiya matsala aka samu yau.
Ba kuwa.
Yallaɓai,
Ya aka yi?
yallaɓai, akwai dama Akwai a game da ka san dai a duniya dai na san ba ni da kowa sai kai kake jin. To yallaɓai, a duk samarin da suke zuwa gurina, to ni dai a gaskiya wannan babu wanda ya kwanta min a rai illa kai.
Ni din ko? Ba damuwa, zan yi shawara.
Kenan. To a huta lafiya.
La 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 waƙar kai amarya, la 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 waƙar kai amarya, na amare na amare waƙar kai amarya, na amare na amare soyayya da zariya.
La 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 waƙar kai amarya, la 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 waƙar kai amarya, na mare na mare waƙar kai amarya, na mare na mare soyayya da zarya. La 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 waƙar kai amarya, la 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 waƙar kai amarya, na mare na mare waƙar kai amarya, na mare na mare soyayya da zarya.
Zan ba ku ɗan misali mataye, kun ganni ni kaɗai shin ɗan waye.
Ce ne da ni kake yi a gawaye, kale su sakarar ruwa waye.
Hankali in zai ɗaga to zan janye, matsalar ku ba na ƙauna gun zaɓar amarya.
La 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 waƙar kai amarya, la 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 waƙar kai amarya, na ware na ware waƙar kai amarya, na ware na ware soyayya da zarya. Zan buɗe dukkanin sirrin raina, zan so ka zan mijina angona.
Allahu shi ya san mata gona, mai tausasan dakar ruhin raina.
Ai ni kwana tsayar kai zaɓina, a gidanmu na faɗa ga angona. Maza taso maza taso zo gona ni amarya. La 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 waƙar kai amarya, la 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 waƙar kai amarya, na ware na ware waƙar kai amarya, na ware na ware soyayya da zarya.
Ni na amare, ni na amare, ni na amare, na amare, na amare, na amare, amarya, amarya, amarya. Dukan wacce ta faɗi so zan yarda, domin ku kun sani ba na tsada.
Danginmu sun faɗa mini na yarda, ai dole ne ƙwarai ni in yarda.
Baitin yabo da so ni na yarda, ko kun ƙi kun gani ko kun yarda, samari kun sani ai nai zaɓen amarya.
La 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 waƙar kai amarya, la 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 waƙar kai amarya, na ware na ware waƙar kai amarya, na ware na ware soyayya da zarya. Zan doka tambari in birge ka, ka dunkule sanin ni na canka.
To duka ƴan uwa ku yi mun barka, dan na baje tunanin ta tanka.
Kai na waɗe fa mai daɗin harka, na shige gidanka sannan ɗakinka. Jika dawo jika dawo ni ce nan amarya. La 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 la
Ka ganin akwai inda za a je a same shi?
Wallahi tallahi duk iya inda zan bi. Kurɗi kurɗi, sako sako. Na bi nan, na bi can, duk inda ya kamata ma dai in je dai ni har na magaji wallahi. Kin ga sallah azhar ma ina ji a ina ne ita ne ni na manta wallahi.
To yanzu amma ba inda kake ganin za a gan shi.
Abun ne kin ga yan kuɗin wannan fa da suke aljihuna fa duk da buga waya ina ne ga yawa ne ina yake. To ni na rasa ma ina zan yi ne wallahi. Abun da yayi yawa. Can zan je can gidan monata kun sani. To can zan je in lalima in Allah ya sa ya je can ya buya ne. Tunda kun ce fushi yayi. To in Allah ya zan je can in lalima in Allah ya sa yana can sai in zo in gaya muku ba ma sai abin nan insha Allah.
To ma koma in dai ka same shi a can kawai ka bugo mana waya.
To shikenan Allah ya zan koma. Bari in je.
To kuɗin mota ba bari.
A'a, bai sauran wannan kuɗin a cikin nan ne.
Ba komai.
Eh.
To mun gode. Allah ya sa a dace. To kin ga wannan ba wani abu ne ba ƙirƙiri ya saboda idan da muna mishi halin kirki ba yanda za a yi a ce ya dawo gidan sarki. A ce bai zama gidan sarki. Yanzu kuma to gashi ba ya neme shi ba gaba ɗayan mu mun zama. Kuma ya dawo mun tada mishi da hankali.
Duk halin da Nura ya shiga mu muka sa shi a ciki. Amma insha Allah idan dai har aka same shi ya dawo, ba za mu sake maimaita abin da muka yi ba insha Allah har abada.
To Ubangiji Allah ya Ubangiji Allah ya sa wannan maganan da muke faɗi kai ya zauna a baki kawai. Ya zama har zuci. Damuwar mu a yanzu ba ta da wani abu. Tunda a lokacin da ya kamata mu nuna damuwar mu, mun nuna. Kuma ina so ku sani. Kuka da baƙin cikin rashin ganinsa wallahi ba zai iya wanke mana zunubin da muka aikata. Matuƙar in ba shi ya yafe. To yanzu ina ma yake balle ya yafe mana. Mun ƙi biyayya a gare shi kuma mun jefa shi a ganin mu gashi ya To me muke taƙama da shi? Kuma mu su waye? Ni ina ganin wannan ba wani abu ne kawai girman kai ne. To kar fa mu manta, yar fiyayyen halitta, shugaban matan aljanna gaba ɗaya. Tsira da amincin su tabbata gare Nana Fatima babu sama da ita a gata. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya mata, matuƙar in ba ta yi biyayya ga mijinta to ba shi da wani abin da zai iya mata ranar kiyama. Ya billah. Saboda ya leƙa cikin wuta sai ya ga mafi yawan waɗanda suke cikinta mata ne. To kuna so mu zama ɗaya daga cikin waɗannan matan ne? Kuma ba wani abu ne ya shigar da su cikin wannan hali illa rashin bin miji. Kuma duk matan da ta baƙanta ma mijinta, wallahi mala'iku kwana suke suna la'antar ta. Sannan Allah ma fushi yake yi. To wajibi ne mu fita da kanmu, mu neme shi duk inda yake, domin mu nemi gafararsa kuma mu daidaita tsakaninmu da shi.
Tabbas mun aikata babban kuskure a rayuwa. Ina fatan Allah ya dawo da shi domin mu nemi gafara.
Mu bari mu ci gaba da zama a cikin wannan ƙuncin. Mu ce wai sai ya dawo sannan mu nemi gafarar shi. Ba shi zai fishe mu ba. Tabbas mu bi maganar Yasira. Mu je duk inda muka san za mu gan shi domin mu neme shi.
To kun ga in muka yi haka, Allahu ghafurur rahim. Duk wanda ya kuskure, ya gane kuma ya yi kuskure, ya nemi gafara. Allah yana saurin Allah yana gaggauta yafe masa.
Albishir da cewa yanzu kanmu ya haɗe, za ka same mu masu ƙaunar junanmu, ba ma ƙyamar junanmu.
Dan Allah dan Annabi kai mana afuwa akan laifin da muka yi. Na san sillar barinka gidanka mu ne. Ni da su gaba ɗaya na san mun aikata maka kuskure mai nauyi. To yanzu Nura, ga mu ni da su gaba ɗaya a gabanka muna neman tubarka. Domin ka kuɓutar da mu daga azabar wuta. Ka yi afuwa a tsakaninmu, in Allah ya yarda ba za mu sake.
To Nura, ka ji maganar da ya fito daga bakin malam. Kuma ka san sharuɗan tuba dai guda biyu. Nadama akan abin da aka yi da kuma niyyan ba za a sake. Yanzu nema mana sauƙi akan laifin da ka yi.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya sa har kuka gane kuskuren da kuka yi. Yasira, na gode. Na san kin yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin ki a gidana, don kanki kin haɗa kan gidana an samu zaman lafiya. Bai yiwu ba har ta kai ni ga idan zan shiga gidana sai gabana ya faɗi. Gidana in zan shiga sai ba zan shiga cikin kwanciyar hankali ba saboda na san in na shiga sai na ga tashin hankali. Alhamdulillah da har kuka gane ku da kanku kuka biyo ni ba ku san inda nake ba kuka nema kuka zo ka bani. Ba komai. Ni buƙata ta a kullum na yi juriya. Daman buƙata ta ni ku zama haka. Ni ba zan taɓa fushi da ku ba. Kullum jan hankali na ku zama haka, ku haɗa kanku mu zauna lafiya. Ni in samu kwanciyar hankali da ƙuruciyata amma ga yadda kuka zama. Allah ya sauke. Allah ya kiyaye.
Abin mamaki a nan shine Nura, ka san mata aka sani da yin yaji. Sai ga shi a matsayinka na namiji magidanci mijin mata huɗu, ka yi yaji da kanka ka dawo nan ka zauna.
Wai abin da ya fi yaji barkono ma sai da wani irin tashin hankali ne wannan. Allah ya sauke. Jamila,